أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata ma'abuta sauraron wannan shiri a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3 sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tattaunawa a wannan shiri da aka ware shi domin ki ke kaɗai, domin tunatar da ke da nusar da ke da sanar da ke hukunce-hukunce waɗanda suke sun shafe ki ne ke kaɗai a wannan ibada mai girman gaske ta azumin watan Ramadan. Shirin da ya gabata mun ɗauko bayani akan waɗannan hukunce-hukunce wanda yake sun shafi mace ne ita kaɗai. Mun yi magana akan uzuri na farko wanda yake kawo canji ko yake ɗauke wa mace nauyin wajabcin azumi a daidai wannan gaba, sai kuma wajabci na bin da'a da umarnin Ubangiji Subhanahu wata'ala na cewa kar a azumci wannan azumi ana cikin wannan lalura. Mun yi magana idan wannan lalura ta zo, to menene abin da za a yi? In wannan lalura ta kau, menene abin da za a yi? Wanda muna magana akan ɗaukewar wannan lalura shine lokacin da aka ɗiba wa shirin ya cin mana. Yana da matuƙar muhimmanci mace ta sani cewa yayin da duk ta tsarkaka daga lalura ta jinin al'ada ko ta jinin biki, ko da kuwa ya rage zuwa ketowar alfijir mintuna ne ƙalilan ko lokaci ƙalilan, to wannan azumi ya wajaba a gare ta. Ko da bata samu damar da za ta zauna ta ci abinci ta yi sahur ba, ko da bata samu damar da za ta yi wanka na ɗaukewar wannan lalura ba, wannan azumi ya zama wajibi a gare ta, domin dalilin da ya sa dama wajabcin ya sauka a kanta ya kau. Shi sa yake da matuƙar muhimmanci mace da take da kulawa da abin da ya shafi mas'ala ta ibadar azumi kuma ta samu kanta irin wannan lalura, kuma musamman idan ya kasance tana da kwanuka na wannan lalura wanda yake sanannu ne a gare ta, to ta yi ƙoƙari da daddare ta riƙa bincikar kanta lokaci bayan lokaci domin ta iya yiwuwa ta samu tsarki kafin lokacin sahur. In har ta samu wannan tsarki, to azumi ya zama wajibi a gare ta, dole ta yi shi. Kuskure ne ki kwanta ki yi ta bacci ko ki ta wasu uzure-uzurenki, kina ganin kina cikin uzuri na ba za ki yi azumi ba, la'alla kuma sai bayan alfijir ko kuma wani dalilin ya sa kin zo kuma, ko kuma kin yi raɗin kanki kin ce bari ki duba, sai ki ga au, to kuma watakila tsarki ya samu. Kuma ke wannan tsarkin baki ta yaƙane ko baki tabbatar da yaushe ne wannan sarkin ya same ki ba. Kin ga rashin kulawar zai iya haifar miki da ruɗani. La'alla azumin yana nan akan ki a wajibci, amma ke baki duba kin gani ba, sai kika ƙyale har lokaci ya zo ya shuɗe, kuma sai a zo ana ta taraddadi ana ina aka saka, ina za a ɗauka. Na haka yana da matuƙar muhimmanci mace musulma ta lura da haka. Ko da kuwa wannan lokacin da ya rage tsakaninki da sahur, ma'ana abin da ya rage tsakanin kiran sallah, tsakanin ketowar alfijir da lokacin da kika samu tsarki, bai kai lokacin da zaki ci ki sha ba, bai kai lokacin da zaki iya yin wanka ba, to wannan azumi yana kanki. Shi kamar yadda muka sani cewa dama mas'ala ta wanka tana da rangwame ko sassauci a cikin addini, matuƙar ba wai mutum zai bari ba ne ba har lokacin sallah ya fita. Da haka yanzu misali muƙaddara mace ce ta samu tsarki gab da lokacin ketowar alfijir, to shari'a bata lazimta mata cewa lallai lallai a wannan ƙanƙanin lokacin ta je ta yi wanka ba. Za ki iya yin sahur ɗinki a gurguje, ko da an kira sallah za ki iya zuwa ki je ki wankan ki, azumin ki yana nan daidai. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an rawaito mana cewa yakan wayi gari tare da janaba a jikinsa, kuma bai yi wanka ba sai bayan ketowar alfijir, kuma ya yi azumi a wannan rana, ma'ana ya wayi gari da azuminsa. Ashe babu laifi in kin yi hakan. Inda laifin yake shine ya kasance kin jinkirta yin wannan wankan har lokacin sallah ya wuce ko ya gota, to wannan kam lallai kin aikata laifi, amma hakan ba zai hana tabbatuwar azuminki ba. Kuma a daidai wannan gaba nake yi mana kira na musamman Ga wasu matan da za ki ga suna sakaci na abin da ya shafi matsalar wanka, sai a samu tsarki amma a ci gaba da uzure-uzure da kai kawo da hidindimu da sauran al'amura wanda suke ba na lalura ba. A ƙi gaggauta ƙoƙarin sauke wannan kari da yake a tare da mace, wanda wannan kuskure ne. Yana da kyau a mai da hankali, a yi ƙoƙari a tsarkaka domin a kuma komawa cikin sha'ani na ibada ka'in da na'in. Al'amuran da suka kasance ba su halatta ba a wannan yanayi a samu halaccin su saboda a samu nutsuwa da samun kwanciyar hankali. Hakanan kuma ina kira ga mace a wannan yanayi, karki gaggawa wurin saurin cewa ko yanke hukuncin cewa kin yi tsarki, sai kuma daga baya sai ki gani ashe ba tsarki kika samu ba. Musamman a cikin waɗannan kwanuka na Ramadan, wani lokaci mata sai ki ga kamar suna ƙosawa da abin da ya shafi wannan uzuri. Da zarar an same shi, ko yaya aka ga al'amari ya ɗaga ƙafa, sai ai sauri a watsa ruwa, ana ganin ai shi kenan ya tafi, bari a zo a koma cikin ibada. Sai kuma daga baya sai ya dawo, sai ka ji ai ta yawaita tambayoyi, an ga kaza, an ga kaza, malama har na yi wanka, har na ɗau azumi, sai kuma gashi. Kuma wani lokacin dama ba wai tsarkin ba ne bai samu, gaggawa ce da ci da zuci. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi wa mata bayani kuma ta gargaɗe mu a cikin hadisi wanda yake ashabu sunan arba'a duka sun rawaito wannan hadisi, ta ce la ta'jalna hatta tarayna al-qassata al-bayda, kada a yi gaggawa, kada a yi gaggawa har sai an ga wannan alama wadda take nuna tsarki ya tabbata na wannan farar ƙasa da ake cewa. Wasu kuma tsarkinsu yana tabbata ne ko yana zuwa musu ne da aljafaf, ma'ana bushewa. Da haka ki yi ƙoƙari, ke kin san ɗabi'arki, kin san yanayin jikinki, ki tabbatar da tsarkinki kafin ki zo ki yanke hukuncin cewa kin tsarkaka ki kuma shiga cikin ibada, sai ki ga kin haifar wa kanki da ruɗani da rashin jin daɗi a zuciya, kina ganin ibada ki ta ki tafiya daidai wa daida a cikin waɗannan kwanuka. To wannan kenan. Sannan kuma abin da ya shafi mace ta ji alamar zuwan wannan uzuri. Wasu mata sukan gane a jikinsu, wasu da wasu alamu da za su ji, ko kuma wani ciwo la'alla da za su iya ji, ko na ciki ko na mara ko wani abu makamancin haka, na cewa la'alla ga wannan uzuri yana tafi. To ko da mace ta ji wannan yanayin, wasu matan za ki je akan samu wanda za su faɗa su ce sukan ji ma kamar ga wannan yanayi na cewa kamar ga abin nan yana tahowa, to amma kuma a zahiri ba su gan shi ba. To ko da kin ji wannan yanayin, ko da kina ganin cewa gashi nan kina jin tahowarsa amma kuma a zahiri bai fito ba, to wannan baya amsa sunan cewa al'ada ki ko kuma jinin al'ada ki ya fara. Sai ki ɗaga ƙafa ki bari har sai kin gan shi a zahiri, shine abin da yake mu'tabar, ma'ana shine abin da za a buga lissafi da shi. Amma idan baki gan shi a zahiri ba, za ki hukunci da cewa gashi kina sa ran zuwan shi, ko kin ji alamar shi, ko kin ji tahowar shi bayan baki gan shi a zahiri ba. Saboda malamai sun gina wannan hukunci na cewa ko da ta ji wannan alamu azumin ta bai karye ba da ƙiyasi akan matsalar matan nan da ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ta yi mafarki, shin za ta yi wanka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata eh, za ta yi wanka idan har ta ga ruwa. To da haka kenan hukuncin yana ta'allaka ne da abin da za a gani a zahiri, ba wai abin da za a ji alamun shi ko za a yi tunani ko za a ji cewa kamar gashi nan ba bayan babu shi a zahiri. Sannan kuma idan ya kasance wannan lalura da ake ciki ta ɗauke, ma'ana jinin al'ada ko jinin bi'in da mace take ciki ya ɗauke, ta ga alamu na tsarki na cewa wannan jini babu shi ko bushewa, to sai ta zo ta yi wanka, ta ci gaba da sallah, ta ɗauki azumi. Sai kuma can bayan wasu awanni sai ta ga wannan abu ya dawo. To fa ta sani cewa idan har tana cikin kwanakinta na al'adarta ne da ta saba, ma'ana kwanakin dama ba su ƙare ba, to azuminta babu shi, sai ta ajiye azumi, ta ajiye sallah. Kenan dai babban abin lura shine mace ta kasance wannan abu ta gan shi ne a cikin kwanakinta na al'ada da ta saba yi, ma'ana bai ƙara ba.
Ko da ya tsinke, ma'ana a ce ta samu tsarki ya tafi kwana 1, kwana 2, sai kuma ya kuma dawowa, to matuƙar bai saba mawa ɗabi'a da yanayin da ta saba yin wannan uzuri ba, to kuma bai kaucewa yanayi da kwanakin da ta saba ganin wannan uzuri ba, to za ta haƙura ne da wannan azumi, ko kuma ya zama dole ta ajiye wannan azumi ta kuma haƙura har zuwa ɗaukewar waɗannan uzuri, sannan ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. To idan kuma ya kasance kwanaki ne suka ƙaru, ma'ana ta saba yi, la'alla mu buga misali mu ce mace ce tana yin uzurinta na wata kwana 4, sai ya zo sai ya ƙaru akan kwana 4n nan. To abun da za ta yi shine abubuwa, mataki na farko shine tantancewa. Ta yi ƙoƙarin tantance wannan a ɗabi'ar wannan jini da ya zo mata ko ya ƙaru akan kwanakinta, wanda ta saba ganin shi ne nata ko kuma a'a da bambanci. Idan ya kasance wanda ta saba gani ne, ma'ana ɗabi'ar jinin ne sak da sak yadda ta saba ganin shi, to sai mu ƙaddara cewa wani canji ne ta samu a jikinta ko wani dalili ne ya haifar da ƙaruwar waɗannan kwanaki, na haka sai ta yi haƙuri har zuwa lokacin da zai ɗauke, matuƙar bai wuce kwanaki 15 ba, kamar yadda malamai suka ambata shine kwanaki mafi yawan da mace za ta kasance ta ɗauka a cikin wannan uzuri na wata. Idan kuma ya kasance ya sha bamban da ɗabi'ar yanayin da ta saba gani, da ɗabi'ar yadda ta saba gudanar da wannan uzuri nata yake zo mata, to wannan sai ta ɗauke shi a matsayin jini ne na ciwo, jini na istihada, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ba ma wa Ummu Habiba magana a kan shi na cewa idan ta samu wannan uzurin, irin wannan lalurar ta samu mace na jinin bi na jini na ciwo afwan, to sai ta ɗauke shi a matsayin ciwo da lalura. Za ta bar sallah ne gwargwadon kwanakin da ta saba tana gudanar da al'adarta a cikinsu. Idan wannan kwanaki suka ƙaru, shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah, ba zai hana ta sallah ba, zai hana ta azumi ba, zai hana ta sauran ibadunta ba. Sai dai kawai idan ta zo za ta yi sallah, kowace sallah za ta yi mata alwalarta ta musamman, kuma ta tsaftace jikinta ta shiga ta ibada sallah ta. Abin da ya zo mata yayin da take cikin wannan ibada ta sallah ba ta da laifi a kansa, kuma ba zai katse mata sallah ta ba, domin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Zan dakata a nan saboda lokacin da aka ɗiban mashirin ya karato. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a shiri na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.